Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da yamma, barkamu da sake saduwa cikin shirin Duniyar 'Yan Jaridu da ke zo muku daga tashar Freedom Radio, muryar jama'a. A yau Lahadi, yau wata 27.
Haka yake. Na Turawa kenan.
Eh, na Turawa ba. To ka san shi wannan na sama sai a hankali.
Eh, wannan tunda kana karɓar albashi, kaga za ka fi riƙe shi. Tunda duk lissafin albashi ne da shi ake.
To. To dai kwanakin a cikinsu ake tafiya.
Haka yake.
Yawwa.
Musa.
Amin amin. To a yau ma kamar kullum ni Bala Nasir tare da abokin aiki na dan uwa Malam Yushau Adam Ibrahim mun zo kan wannan teburin domin ci gaba da abin da muke gabatarwa na wannan shiri na Duniyar 'Yan Jarida.
Jarida, gaskiya ne.
Malam Yushau, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Bala.
Ranar Juma'an nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗora hannu, ko kuma ce ya sanya hannu kan dokar gyararriyar dokar zaɓe ta 2022 wadda aka sha cece kuce da yawa a kanta.
Na'am. Haka yake. Ai, in kana jin abin nan da Bahaushe yake cewa ƙarshen tuka tuka tik, to shi aka yi.
To amma fa ta babbaya da ƙura.
Yi, dama ai dole ne.
Shi kansa mai girma shugaban ƙasa shi ya fara ɗaga kwali. Ya ce akwai wata a ciki, wata sadara, ina jin ta 84 ne, ƙaramin kashi na uku. Ya ce a soke ta saboda wannan sashi ya take haƙƙin masu haƙƙi waɗanda gwamnoni da shugaban ƙasa suke taimakawa shugaban ƙasa, waɗanda aka naɗa su ko kwamishina ko minista ko mai bada shawara ko kuma mataimaki na musamman, irin waɗannan dai da shugaban ƙasa da gwamna suke naɗawa. An ce su ba za su yi zaɓe ba, sannan ba za a zaɓe su ba sai sun ajiye aikinsu, wanda can kuma a tsarin mulki babu wannan, cewa aka yi kowa yana da dama ya zaɓa kuma a zaɓe shi. To wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da aka ita majalisun dokoki, majalisun ƙasa suka sahale a cikin wannan doka. Mu duba yadda aka yi faɗi tashi da maganar shugaban ƙasa tun farkon zuwansa a 2015 cewa zai kawo gyara a tsarin yadda ake gudanar da zaɓe a ƙasar nan. Za a kafa kotuna na za a raba aikin ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa, a ɗauke mata wasu nauye-nauyen, domin kusan nauyin ya mata yawa, ba ta iya gudanar da wasu kai tsaye.
Kan lokaci.
Sannan kuma ga dokoki da suka zo suka yi mata Suka a ba karan tsaye suka yi mata ba, waigi suka yi mata.
Karan tsaye. Aha, karan tsaye kenan. Ai, karan tsaye.
Irin dokar nan ta gurfanar da masu laifin magudin zaɓe, irin yi wa jam'iyyu rajista, irin bibiyar jam'iyyun da ba sa taɓuka komai tare da ɗaukan mataki a kansu, da sauran irin waɗannan abubuwa da aka yi ta magana da shugaban ƙasa ya yi tsokaci cewa to zai kawo wata, zai daidai yadda ya kamata yi wajen gyara matsalolin zaɓe a wannan ƙasar.
Ya gyara Kuwa.
To mu duba yadda wannan bayani na shugaban ƙasa ya ɗau wannan dogon lokaci, kuma kar ka manta da cewa wannan doka ta zaɓe da aka yi gyara, INEC ce ta nemi haka ta hannun shugaban ƙasa, wanda ita ta nemi waɗannan gyare-gyare ta miƙa shugaban ƙasa, kasancewa ta ba za ta miƙa wa shugaban majalisu kai tsaye ba, sai ta bi ta wajen shugaban ƙasa. Kana jin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cika wancan alkawari nasa na ƙoƙarin yin gyara a yadda ake gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙasar nan daga lokacin da ya yi wannan bayani 2015, har kwamiti ma kamanta ya kafa, wanda ɗaya daga cikin malaman jami'o'in nan namu ta Bayero Farfesa Mamman Lawan Yusufari shi ne sakataren wannan kwamiti. Ken Nnamani ko? Shi ne shugaban wannan kwamiti. Waɗannan abubuwa idan aka kalle su, Yushau, me za ka iya cewa kan wannan al'amari na gyara al'amuran zaɓe a ƙasar nan?
Wato in ka kalli abin, Bala, za ka ga cewa shi gyaran kundin harkar zaɓuɓɓuka a Najeriya wato al'amari ne mai girman gaske, kuma abu ne wanda baya buƙatar a yi masa garaje. Sannan in ka duba za ka ga mun yi tafiya shekara 23 muna cikin demokaradiyyar nan. Ma'ana da dawo wata 1999 kenan, shekara 1999 Zuwa yau kaga shekara 23.
Zuwa yau.
To duk abin da aka ce maka kayi shekara 3 kana yi, 23 kana yin sa, to ya kamata ka koma ka waiwaya ka duba ka ga ina ne ka ci nasara, ina ne kake da kurakurai, me ya kamata a yi a gyara wannan kurakuran, ina ne muka gaza, ina ne muka kai bantan. Wannan shine zai bawa demokaradiyyar ƙarfin gwiwa, ma'ana ya karfafe ta yadda za a kullum za a dinga samun canji, ana tafiya ana tafiya da shauransu. A bari baka misali guda ɗaya. Kaga lokacin da demokaradiyyar nan ta dawo, da aka zo zaɓe na a shekara ta 2019, ai a wasu wurare an samu abin da ake kira inconclusive.
Wato
zaɓen da bai kammala ba, yawwa. To kaga wannan sai ya zamo wani sabon abu, saboda a baya can ba mu taɓa samu ba. In ka duba a shekaru 23 nan, zaɓe biyar muka yi, ba wani tsinkewa. An yi wannan, an kai zangon, an ajiye, an ɗau wannan, har sai da muka kala biyar. To kaga duk a cikin waɗannan zaka samu akwai kurakurai da zaka ta gani.
Haka.
In ka zo maganar ɗan takara ya tsaya shi kaɗai, an samu waɗannan matsalolin. In ka zo maganar ka ci zaɓe a doron wannan jam'iyya ka koma waccan jam'iyya, an samu wannan matsalar. Har yanzu ma akwai irin ta nan a Zamfara, kwanan nan aka tsige mataimakin gwamna.
Haka.
To kaga waɗannan wasu abubuwa ne sabbi da suke fitowa wanda ya kamata a zauna a duba a ga yaya za a gyara waɗannan. Ko ita wannan maganar da aka yi ta ƙarshe ta cewa waɗanda aka ɗora a wasu mukamai su sauka kafin zuwa wani lokaci kafin zuwa zaɓe idan suna so su yi takara. In ba manta ba, a baya an ta samun irin waɗannan matsalolin. Wasu ma wannan ya jawo aka soke takarkarinsu, ma'ana sun je suna neman takara ba su sauka da mukaminsu ba.
Sosai.
Abokan karawarsu suka je kotu, aka kuma sassoke irin waɗannan abubuwan. To kaga abubuwa ne da ya kamata a ce mu gyara, mu wuce wannan ajin, alabashi zaɓuɓɓuka na gaba kar mu samu irin waɗannan. To wannan abu ne mai kyau. Sannan in ka duba ita kanta demokaradiyya ɗin, ai aba ce da za a ce ta biyan buƙata, kowa biyan buƙata sai ke kallo. Don haka shi kansa wannan kundin da za a zo a yi gyara, sai an duba buƙatar wani, an duba buƙatar wanci, an duba buƙatar wannan ɓangare, an duba buƙatar wancan ɓangare, sannan a tattara a daidaita al'amura.
A haɗa tsakiya.
Yawwa, ta yadda kowa zai ji cewar ana yi da shi. To don haka kaga ba abu ne wanda za a yi wa garaje ba. Mun san yadda ƙasar Najeriya take, da wannan ɓangare, da wannan ɓangare, da wannan al'ada, da waccan al'ada. Misali in ka ɗauki Fulani, kaga ba mazauna ba ne. To yaya za a yi? In kullum za ka ji ana maganar gyaran katin zaɓe, mutum ya je gyara katin zaɓensa. In misali ya tashi ya yi a Kano, yanzu ya koma Anambra, a Anambra zai zaɓe, kaga sai ya je ya gyara. To kaga duk yana daga cikin irin waɗannan abubuwan da ya kamata a duba. To kaga dole ne a duba buƙatun kowane ɓangare na ƙasa, a duba buƙatun a al'ummar ƙasar ita kanta, a duba buƙatun ƙasar ita kanta. Tunda in misali na ce ƙasa, ina nufin ita kanta hukumar zaɓen, abinda za a ɗora mata mai yiwuwa ne za ta iya. To kaga waɗannan duk sai an duba su. To kaga kenan ba abu ne da za a waye gari yau ɗaya a ce an yi ba. Don haka kaga daga waccan shekara ta 2015 zuwa yau aka samu aka kammala wannan abu, shugaban ƙasa ya sa hannu, gaskiya za mu iya cewa ya ciri tuta. To kamar kuma yadda muka fara buɗe shirin nan da shi, an hango akwai wasu matsaloli. To nan kuma dama ɗan adam taka Ba ka iya yin abu ka yi shi 100% daidai. Shi yasa zaka ga wasu lokutan in an yi abun za a ba da wata 'yar ƙofa ta gyara. Yanzu alal misali ɗauka shi kansa katin zaɓen. Ai kaga an riga an yi, amma an buɗe wata ƙofa ta idan an samu wani abu ga ƙofar da zaka shiga ka gyaro domin dai ka amfana. Ka zaɓi wanda kake so kuma an baka damar ka ta ɗan ƙasa ka yi zaɓe.
Idan kuma kai za ka tsaya zaɓen kai ma.
Idan kuma kai zaka tsaya shi ma akwai yadda za a gyara.
Na'am.
To kaga wannan abubuwan duka sai an duba waɗannan. Yanzu ba dan wataƙila da irin wannan ƙofar ba, da ƙila shi shugaban ƙasar ba zai samu dama ya ce a cire waccan sadara ta 84 da yake ganin akwai matsala ba. Kuma da su kansu 'yan majalisar su ma ba za su karɓa ba tunda ya riga ya sa hannu ya zama doka.
Haka.
To amma kaga saboda an ba da ƙofa dole hakan za ta samu. To don haka kaga za mu iya jinjina a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma kada mu ɗauka cewa shi wannan kundin ai an yi shi kenan kuma an gama.
An gama.
A'a, shi ma nan da zuwa wasu shekaru dole za a kuma zaunawa a duba ƙasa, al'amura sun canza, 'yan ƙasa al'amuransu sun rayuwarsu ta canza, yanayi ya canza, yadda ake gudanar da abubuwa a faɗin duniya ya canza. Don haka kuma dole ne ku tafi daidai da zamani. Sai an kuma zama, an kuma dubawa, an kuma tsefewa, an kuma tacewa, an cire abubuwan da ake ganin ba su da amfani a wannan lokaci, an bar abubuwan da suke da amfani a wannan lokaci, an kuma ƙara sabbi waɗanda ake ganin a nan gaba kuma za su yi wa ƙasa amfani, za su yi wa 'yan ƙasa amfani.
Wayewar mutane ta kanta. Na'am.
To kaga shine amfanin dudduba irin waɗannan dokoki. In baka manta ba, a wannan shiri a can can baya mun taɓa yin magana akan kundin 'yan jarida, aikin jarida.
Haka.
Muka yi ta maganganu akan yadda za a gyara da shauransu. Mun yi magana ma akan shi kansa kundin tsarin mulkin ƙasa. Muka yi maganganu akan cewa ya kamata a duba wasu dokokin ba su da amfani yanzu. Mutum zai yi babban laifi amma sai ka ga watakila dokar da aka tanada shine za a yi masa wata tara ce yar kalilan. Wanda kaga wannan doka ya kamata a canza ta saboda mai zamani ya canza, yanayi ya canza. To duk irin waɗannan ne. Saboda haka kaga ashe dubawa tana da amfani. Illa iyaka sai a zauna yanzu a zo a yi wa shi wannan kundin zaɓuɓɓuka fashin baƙi domin 'yan ƙasa su fahimce shi.
Yawwa.
Yanzu babban aikin da yake gaban al'umma, gwamnati kenan da ita kanta hukumar zaɓe.
Na'am.
Dole ne yanzu a fito a dinga ɗauka ɓangare-ɓangare a ne 'yan ƙasa bayani. Dole ne a bubbuga wannan kundin a raba shi 'yan ƙasa su samu domin su karanta su fahimci ina suke da 'yanci, ina ne aka ba su dama, ina za su kwaci 'yancinsu, domin kada waɗanda suka zaɓa su danne musu haƙƙinsu, domin kada waɗanda suke so a hana su yi, a hana su takara ko a hana su damar su saboda ana ganin watakila ba su fahimci abin ba. To wannan wayar da kan tana da matuƙar muhimmanci. Wannan ne zai ba mu dama mu san yadda shi wannan musamman wannan kundin zaɓuɓɓuka na ƙasa ya ƙunsa. Ina nake da haƙƙi, ina zan bin karɓo haƙƙina, ina yaya zan yi in gyara abubuwa na in zaɓi na ƙwarai da shauransu.
Na'am.
In ma misali na zaɓi mutum bai mun daidai ba, yaya zan yi in dawo da shi in tura wanda ya dace? Da akwai a cikin kundin nan.
Na'am.
Saboda haka ana buƙata da zo a wayarwa da mutane kai domin su fahimta.
To idan ka dubi tsawon lokutan da gwamnatin nan ta ɗauka kafin fito da wannan dokar zaɓe, duk da ce gyaran dokar zaɓe da aka yi na baya shine 2010 zuwa yau 2022, shekaru 12 kenan tsakani.
Haka.
Kuma ita wannan gwamnati ta zo ne a cikin waɗannan shekaru 12. Maganar gyaran yadda za a gudanar da zaɓuɓɓuka, kana jin shugaban ƙasa ya cimma burinsa da ya wannan dokar, ko kuma akwai wasu abubuwa da kake ganin da an yi su da watakila an fi samun cikamakin al'amarin?
To yanzu ba za mu iya saurin yanke hukuncin ya cimma burinsa ko bai cimma buri ba. Abin da ya sa na faɗi haka, wannan ɓangare ne ƙwaya ɗaya ya yi dangane da cimma burace-buracen da Suka shafi al'amuran zaɓe. Kundin al'amuran zaɓe daban, masu ɗabbaka abin da kundin ya ƙunsa su ma daban.
'Yan siyasa.
Ma ita kanta hukumar zaɓen da ke magana.
To.
Yawwa, sannan masu shiga su taka wannan rawar ta siyasa, ma'ana 'yan siyasa kenan, su ma daban. Jami'an tsaron da za su ba da kariya ga ita wannan doka, a tabbatar an bi ta sau da kafa, a tabbatar an ba wa talaka damarsa, su ma daban. Saboda haka ashe shi wannan kundin wani al'amari ne ƙwaya ɗaya shugaban Muhammadu Buhari ya ɗauka yayi. To amma an ce tafiyar mil 100 tana farawa ne da taku misali. To mu ɗauka an yi takun, kuma mu roƙi Allah ya sa takun nan da aka yi an yi shi daidai. Saboda haka kaga ba za ka gane cewa shugaban Muhammadu Buhari ya cimma burinsa ko bai cin masa ba. Kila sai an zo an yi zaɓuɓɓuka kamar ɗaya, biyu, uku a gaba.
Lokacin
Hukumar zaɓe ta bi dokokin zaɓuɓɓukan nan sau da ƙafa, Ta aiwatar da su.
ta aiwatar da su.
'Yan siyasa sun bi ƙa'idojin zaɓuɓɓukan nan sau da ƙafa, sun tabbatar da su. Jami'an tsaro sun bi waɗannan dokokin zaɓuɓɓuka sau da ƙafa, sun kare, sun tabbatar an bi su.
Bangaren shari'a.
Ɓangaren shari'a ya zo ya taka tasa rawar. Duk wani mai koke ya je ya kai, an duba an ga cewa eh, an saba wa kundin zaɓuɓɓuka, saboda haka an karɓo haƙƙi daga wajen wanda bai dace ba, an ba wa wanda ya dace. To sannan ne za mu iya cewa eh, lallai shugaban Muhammadu Buhari za mu iya cewa ya cimma burinsa.
To idan muka koma kan hukumar zaɓe, har yanzu haƙƙin nan na yi wa jam'iyyu rijista yana kanta.
Haka ne.
Haƙƙin gurfanar da masu laifukan zaɓe nata ne, in ka ɗauke ɗan abin da su jami'an tsaro suke da shi. Amma ba ma ganin inda ake irin gurfanar da waɗanda suke yin laifuka wajen zaɓen nan. Misali, ƙananan yara da ke zuwa su yi zaɓe, masu satar akwatu, masu kawo hautsini wajen zaɓe, kai akwai masu zuwa masu kawo hari wajen zaɓen nan, wato da makamai ko da wani abu daban, ko abubuwa dai da dama da mutanen Najeriya kusan ba wanda ba shi da masani akan wannan al'amari, wanda hakan shi yake hana zuwa wasu su yi zaɓe, kuma yana shafar ƙimar zaɓen rashin zuwan waɗannan mutane da kuma tabbatar da an zaɓi mutanen da ya dace. A irin wannan yanayin na tsaka mai wuya da hukumar zaɓe take ciki, ta wace hanya kake ganin ita wannan doka za ta sarara, za ta samar wa ita hukumar zaɓe dama ta sarara, wato ta hanyar ɗauke mata wasu daga cikin irin waɗannan nauye-nauye?
To ai kaga idan ka kalli wannan al'amari da ka ɗauko, za ka tarar cewa ya haɗa da hukumar zaɓe, ya haɗa da jami'an tsaro, ya haɗa da su kansu 'yan siyasa. Domin sai na shiga takara, ka shiga takara, misali muna takara mu biyu, sannan zan iya ganin cewa eh, Bala ya mun ba daidai ba, ko kuma ni na yi wa Bala ba daidai ba, Bala yana ganin na masa ba daidai ba. To sannan za mu ruga mu je mu kai ƙara wajen hukumar zaɓe, ko na kai ko ka kai. Alal misali, a ce ni aka yi ba daidai ba, kaga in na ga ba daidai ɗin nan ba, zan ɗauki duka shaidun da nake buƙata in tabbatar wa da hukumar zaɓe cewa abokin karawa ta yayi maguɗi, abokin karata ya ɗebo ƙananan yara sun zo sun yi zaɓuɓɓuka, abokin karawata ya kawo 'yan tara tarzoma, an tara tarzoma wajen zaɓe, abokin karatawa ya zo an saci akwatunan zaɓe. Misali, duk sai na tattara bayanai na wanda zan je in gabatar wajen kotun da aka kafa bayan an yi zaɓe, ma'ana tribunal kenan. Kotu in ka kai, ita za ta yi bibiya ta gani shin wannan abin da ka zo ka faɗa gaskiya ne. Don haka a irin bibiyar da za a yi, za a gayyato shi abokin karawata. Kai ana ƙararka da laifin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ka zo ka kare kanka. Kaga an dawo al'amarin kotu.
A cikin wannan kundi da ake magana duk ya tanadi waɗannan abubuwa. An riga an ƙayyade ga irin shekarun da ya kamata a ce mutum ya yi kafin ya mallaki rijistar zaɓe ko katin zaɓe. Ga kuma matakan da mutum zai bi ya mallaki katin zaɓe. In ka bi wani mataki saɓanin abin da doka ta kafa, kaga tun daga nan an soke wannan zaɓe da kai. Ma'ana a karan kaina a matsayina na ɗan Najeriya sai na saɓa wa dokar mallakar katin zaɓe, na mallake shi ta bayan fage. Yayin da na je wajen zaɓe, ai akwai abin da ake kira accreditation, sai an tantance.
Haka.
To da zarar an zo tantancewa sai aka ga babu sunana a waɗanda suka mallaki katin zaɓe na gaskiya Kaga tun daga nan za a ce malam wannan katin zaɓen naka ba na gaskiya ba ne.
a cikin rajista.
Kaga ba za a bani dama ne zaɓe ba. Idan kuma misali sai na samu na tsallake wannan saboda ha'inci irin ɗan Najeriya, mutum ya tsallake wannan ya je ya yi zaɓen, shi abokin karawar sai ya gano cewa ai katin da na yi amfani da shi ba na gaskiya ba ne, to sai ya nemo shaidar da ta tabbatar da haka, sai ya je ya gabatarwa da hukumar zaɓe ko ya gabatarwa da wannan kotu ta al'amuran zaɓuɓɓuka da ake kafawa.
Zaɓuɓɓuka, eh.
To kaga nan ma wani mataki ne wanda su kuma idan aka ba aka tabbatar haka a karɓi. Ai mun ga yadda ta faru a Zamfara. Gwamna mai ci a yanzu ai ba shi ya ci zaɓe a filin zaɓuɓɓuka ba, kotu ce ta tabbatar masa da ya ci zaɓe. Ma'ana da aka je aka yi zubin ƙuri'u, ai jam'iyyar APC ita ta ci a wannan lokaci, amma saboda wani dalili na cewa bata gabatar da hukumar zaɓe 'yan takarkarinta ba, saboda wani rikici da yake faruwa a cikin jam'iyyar APC, wannan ta sa kotu ta hannantawa jam'iyyar da ta zo ta biyu, wadda kuma shi ta ce jam'iyyar wannan gwamna da yake ci yanzu. To kaga yana ɗaya daga cikin matakai. An yi zaɓen ga abin da zaɓe ya nuna, amma da suke suna da shaidu suka tafi kotu, suka kai kotu ta duba ta ga eh lallai shaidun nan da suka kawo daidai ne, don haka ta ce to ta soke shi wancan ba shi ne gwamna ba, kai kai ne gwamna. Kuma gashi har yanzu yana kan gwamna, yana kan kujerar gwamna.
To duk da an yi sabata juya ta
To kaga kenan ya juya ya kuma wannan kuma wani abu ne daban, wani shafi ne daban. To amma dai abin da nake so in nuna shine akwai matakai iri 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 da shi wannan kundi na zaɓuɓɓuka ya tanadar. A kowane mataki kuma karka ce wai matakin zaɓe kawai. A'a, gashi na kawo misali tun daga wajen mallakar katin shi kansa zaɓen.
To in mu duba waɗannan sababbin sadarori na doka da aka saka. Akwai maganar da ta ce ita kuma zaɓe a tabbatar mata da kuɗin da za ta yi aikin zaɓe aƙalla shekara guda kafin ranar zaɓen. Me ka hararo da wannan?
Wato in ka duba zaɓuɓɓukan da muka yi ɗinnan kamar da na faɗa guda biyar a shekaru 23 nan, wato manya-manyan matsalolin da suke faruwa ba sa wuce na abin da ya shafa al'amuran kuɗi da za a ɗauki ma'aikatan wacin gadi da za su yi wa hukumar zaɓe aiki. Ba ka rasa matsala ta rashin kuɗi da za a ɗauki kayan aikin zaɓen ma a kai su mazaɓu a lokacin da ake buƙata. Ana buƙatar motoci da za a ɗauki ainihin ma'aikatan zaɓen a kai su gurin da za su yi aiki. Ana buƙatar man da za a zuba wa waɗannan motocin su yi aiki. Ana buƙatar abincin da za a ba wa waɗannan ma'aikatan su ci. Ana buƙatar allowance allowance da za a ba wa su jami'an tsaro da suke zuwa su yi aiki a irin waɗannan guraren zaɓe.
Ga kwana ana jiran shigowar sakamakon zaɓuɓɓuka.
To kaga Za ka tarar al'amari ne da yake buƙatar kuɗi, kuma kuɗin nan ba kuɗi ne da ake buƙatar cewa sai muna buƙatar kuɗi sannan mu gaya wa gwamnati sannan ta bamu sannan mu ci gaba ba.
dole a ce a sha a waɗannan.
A ba a buƙatar wannan. Kuma ana buƙata a ba da wannan kuɗin akan kai, domin ita kanta hukumar zaɓen nan tana buƙatar ta zauna ta shirye-shirye. Yanzu misali muna shekara ta 2022. Kowa ya sani a wannan shekarar za a buga kuken takarkaru, ma'ana kuken siyasa. Za a fara kamfen da shauransu kaza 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 kaza. Da an ce maka an shiga shekara ta 2023, to fa magana ake ta zaɓe ka'in da na'in.
Ai abin da za a fara ma a watan
Nauyi ya riga ya gama hawa kan hukumar zaɓe tun a yanzu. To ka gaya min a ce idan baka ba wa hukumar zaɓe kuɗin da za ta gudanar da zaɓe shekara ɗaya kafin wannan lokacin ba. Kaga duk abin da za a yi, za a yi shi ne a takarda.
Haka.
Muna ganin kuma yadda farashi yake tashi a kulla yaumin. Za a iya zuwa a ƙiyasta cewa za a yi zaɓen nan a tiriliyan 1 misali na bayar. Za a kashe tiriliyan 1 a yi zaɓen nan a shekara 2 baya misali. Bayan an zo rabin shekara ko shekara ɗaya, saura shekara ɗaya zaɓen kenan, al'amura su tashi. Kila wannan tiriliyan 1 ta koma tiriliyan 1.5 ko tiriliyan 2. To ina za a samu wasu kuɗin da za a zo a yi wannan abubuwan? To da a ce kuwa misali an ɗauki kuɗin wannan zaɓe an ba wannan hukumar zaɓe, kaga za ta sayi wasu kayayyakin da ba za su iya samun matsala ba.
Haka.
An riga an gama da wannan. In ma oda ce za a ba da oda a gama a biya a gama ciniki da shauransu. Saboda haka da an tashi zaɓe kawo mana zaɓe ko kuma buga mana zaɓe in takardu ne. To amma in aka samu akasin haka, to zai iya tashi daga wancan budget da kai na zaɓe shekara 2 kafin zaɓe da kuma abin da zai zo ya faru shekara ɗaya kafin zaɓe.
Kaso. Kamar yadda muke ganin hauhawar farashi ko kuma kullum.
Kulla yaumin shi nake gaya maka, kulla yaumin. To saboda haka kaga wannan tanadin yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Don haka in aka ba su kuɗinsu a hannu, to sai a saka musu kuma matakai masu ƙarfi da za su tabbatar da cewa an kashe kuɗin nan a abin da aka ce a kashe. Don wasu lokutan ba ba da kuɗin ba ne matsala. A'a, za a kashe su akan abin da aka ce a kashe. Ba za a karkatar da su su tafi wani guri ba. Saboda haka kaga ita gwamnati wajibinta ne ta sa matakai masu tsauri da za su tabbatar da cewa kuɗin nan da aka bayar, misali tiriliyan 1, misali na kawo, a ce tiriliyan 1 ne zai zaɓen, an ba a ce kowane kwabo an sa shi a gurbin da aka ce a saka.
Na'am.
In ko ba haka ba, to abin da ya faru a can ne zai kuma faruwa. A karkatar da kuɗin ta wani guri, a kuma zo daidai da lokacin da ake buƙatar su babu. Kaga bata canza zani ba. Don haka ba su kuɗin akan lokaci ma bai yi rana ba. Saboda haka sai gwamnati ta duba, ta zauna da hukumar zaɓe. To kin nemi a baki kuɗi misali shekara ɗaya kafin zaɓe, me da me da me ko ka shirya? Za su zo da shirinsu su nuna gwamnati, gwamnati ta kalla in abin nan ya dace, in tana da kuɗin nan a lokacin nan ta ba su gaba ɗaya, in babu kuɗin nan a lokacin nan ko kuma tana shakkun wasu abubuwa, to sai a zaɓi abubuwan da za a iya sayo su a wannan lokaci a ajiye. Kaga dai an rage tafiya.
Misalin motoci.
Misali motoci. Ka gane, za a iya ba da oda a ce to muna buƙatar motoci kaza, muna da buƙatar babura kaza, muna da buƙatar kekuna kaza, duk a ba da oda. An gama da wannan ɓangaren. Ko kuma a'a, muna da buƙatar na'urar tantance katin zaɓe guda miliyan kaza, a ba da oda.
Na'am.
An gama wannan. Ko kuma a'a, muna da buƙatar janareto ƙanana ƙanana wanda za a tafi da su wajen zaɓe domin caza su waɗannan na'urorin tantance katin zaɓe. To su ma a ba da oda. Lalle ya kasance an rage abubuwa mai masu yawa kafin zaɓe. Ta yadda a muhimman abubuwa da ake tunanin watakila za a iya maguɗi da shauransu su ne suka rage, wanda sai an zo dab da zaɓe su kuma ake yin su. To kaga da yayin da za a zo kusa da zaɓen nan an san abin da ya rage ɗan ƙalilan ne.
Na'am. To wani abu da watakila ita hukumar zaɓe za ta ce san barka shine ba ta dama ta karɓi sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura.
Haka ne.
Wanda da a cikin dokokin ƙasa babu inda aka nuna haka. Kuma a kotuna da yawa ana samun matsala wajen wannan. Magana ita ce a nan shine idan an faɗi sakamakon zaɓe a mazaɓa, sai a ɗau hoton takardar nan da aka rubuta wannan sakamakon kowa ya sa hannu. Shi wannan takarda da aka ɗau hotonta sai a harba ta ta tafi ofishin hukumar zaɓe.
Ta tafi ofishin hukumar zaɓe.
Kaga
Ko an yaga ta, ko ɓatan takarda, ko canzawa, ba ta yi tasiri ba.
ya ga takarda ko canja ko To me kake ganin wannan zai haifar wajen magance magudin zaɓe?
To, wato baya ga magance magudin zaɓen, ai abin da zaka fara kalla ma na farko, Kamar yadda muka faɗa a baya, dole ne kullum mu riƙa tafiya da zamani. Ai kaga a da ba mu da wannan tsarin. Bai ma zo mana ba yadda zaka zo ka ɗau hoton ka aika da sauransu, duk ba a zo mana ba. Ba mu da WhatsApp, ba mu da Instagram, ba mu da
Duka dai ga sunan na social
babu. Daga baya suka zo, kuma sun zo sun zama jini da tsoka a gare mu. Ashe wajibi ne mu motsa domin mu shigo da su, su zamanto sun shiga tsarin gudanar da zaɓuɓɓukan mu, domin abubuwa ne da suke sauƙaƙa mana rayuwa. Yau ina so in turo maka hoto ina Ingila, cikin seconds, 'yan daƙiƙu, zan turo maka shi ka gani. Ba kamar da ba da sai yayi watanni, wata da watanni kafin ya zo maka ka gani.
Sai ya biyo ta jirgin ruwa.
Sai ka jira, dole ne ka jira, sai kawai ya ɗau lokaci. Amma ba kamar yanzu ba. To ashe kaga ci gaba ne. In kuma kana so ka tafi da rayuwa ta kyau, dole ne ka tafi da ci gaba, matuƙar ya yi daidai da tsarin doka. To a mai da wannan tsarin doka dole, shi yasa kaga sai an tashi gyaran kundin tsarin kundin zaɓuɓɓukan, sannan za a shigo da shi ya shiga ciki. Tunda in baka manta ba, a baya a shekaru 23 nan muna cikin demokaradiyya, an yi takaddama akan wannan, an yi takaddama ba karama ba.
Haka.
To amma yanzu kaga idan aka mai da shi ya shiga cikin doka, salin kalin kowa ya san ya shiga cikin doka, kuma kowa yana aiki ne da doka. Don haka ana yi, kowa ya sa hannu, to ga wakilin wannan jam'iyya, ga wakilin wancan jam'iyya, ga wakilin wancan jam'iyya, kowa an yi a gabansa, kowa ya gamsu, kowa ya sa hannu. Saboda haka wannan jami'in zaɓe yana da ikon da zai ɗauki hoton wannan sakamakon zaɓe ya tura wa hukumar zaɓe, ya samu sauƙi a ransa, su kansu jami'an waɗannan jam'iyyoyi ko wakilan waɗannan jam'iyyoyi su samu sauƙi a cikin ransu. Kaga babu wani tashin tashina, babu wani tashin hankali. Amma idan aka ce lalle lalle sai an kai wannan takarda, ka tuna wataƙila an tura jami'in zaɓe daga nan zuwa Doguwa, ya tafi bashi da ingantacciyar mota mai kyau, an gama zaɓe a makare, wataƙila in damuna ne ana tafka ruwa, kila an yi sa'a wataƙila wata gada ta kare, Ga dajin Falgore.
Ga dajin Falgore.
To kaga dole wannan sakamakon zaɓe ba zai zo a lokacin da ake son sa ba. To amma tunda Allah ya kawo mana sauƙi ta wannan hanya, kaga sai a ɗau hoton wannan sakamakon zaɓe a tura wa hukumar zaɓe, tana nan ita kuma ta bayyana wannan sakamakon zaɓe, domin ya fito ta sahihin mutum, ma'ana wakilinta da ta tura inda aka yi zaɓe. To kaga ashe wannan ci gaba ne. Kuma dole ne ko da ci gaba ne sai an mai da shi ya zama doka, sannan ne kowa zai samu waraka a ransa cewa abin da shi wannan jami'in zaɓe ya yi ya yi daidai.
To masu saurare, ba masu zaɓe ko da
Eh, to ai saboda muna maganar zaɓe ne.
Masu sauraro, za ku iya taɓa ali da mu a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci akan lambar nan tamu 09024414961, 09024414961. Malam Yusha'u, mu duba maganar a duba wakilan jam'iyya da kuma matsayin ita hukumar zaɓe, inda ba zan ce musu 'yan su wasu daban, za ka ga jagororin jam'iyya sun turo wakilai, amma bayan an kammala zaɓe, dab lokacin da ake kirgen zaɓe, sai ka ga ana tururuwa ana zuwa ofishin hukumar zaɓe.
Na'am.
Me ake so a yi, me ake so a ji, su ne suka sani, 'yan siyasa da suke wannan. Wannan al'amarin yana kawo rudani mai yawa a wasu guraren, domin wannan jam'iyya za ta zo, wannan jam'iyya ma za ta zo. A irin wannan sai ka ga wani abu da ba a so ya faru.
Haka ne.
Sai dai a cikin wannan doka ban sani ba ko akwai wani abu makamancin yadda za a magance irin wannan a ciki.
A ai ka san ko a can dokar ta baya ai iyakance ire-iren mutanen da za su je guri ma a basu su shiga wajen zaɓe. In kana ɗan takara ko kuma kana wakili na misali a lokacin zaɓe, misali kai ne campaign director ina misali, ko kuma in gwamna ne kai ne mataimaki na misali, ai kaga babu yadda za a zo ana zaɓe na ni da kai a matsayin kai mataimaki na ne.
Kuma sannan a zo a ce ka tafi gurin da za a yi wannan zaɓe, kaga dole za a iya samun rudani.
A ba zaɓe ba, wajen ƙidaya ƙuri'u.
To ba daga mazaɓa ake kirgo su ba misali.
Na'am.
Kaga ai ɗaya daga cikin dalilan da ake samun wannan rudanin jinkiri.
To.
Jinkirin nan a daɗe ana jiran guri bai zo ba. Kai da kake nan za ka riƙa tunanin akwai kullele ne da ake a gurin nan.
Kamar da mutane.
Ka gani, kuma ba za ka hana mutane wannan zargin ba.
Gaskiya ne. To ga su sauraro suna bugo waya, ga wannan da ya faru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Masha Allah, sai Tijjani Isa Tegin Malu, karamar kuma Kura ne akan layi a idan Allah.
To Malam Tijjani Isa, barka da yamma.
Gaskiya ne, to mun ji wannan dokoki da aka farfado mana.
Na'am.
Kuma gaskiya wasu abubuwan abu ne na ci gaba. Sai dai ta ɓangare ɗaya.
Tijjani, ko za ka ɗan rage rediyon nan, tana shigowa?
Yau wato na yi nisa da ita yanzu.
Na'am.
Ana tare da ni?
Eh, sosai kuwa.
Yau wato ta ɓangaren da nake ganin matsalar.
Eh.
Na'am.
Game da su ma'aikata. Gaskiya ne, dole sai dai fa mutum ya ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Dan sakamakon gurin su ake samun wasu matsalolin. Za a haɗa kai da su a cutar da wani ɗan takarar. Kai kayi abu na tsakani da Allah. Amma sai a haɗa kai ta bayan fage a cutar da wani ɗan takarar ku da kuka zaɓa.
Gaskiya ne.
To sakamakon kaga akwai abubuwan da yake faruwa.
Na'am.
Su talakawa da kake gani, musamman ma dai mutanen karkara.
Eh.
Duk abin da ka zo kace da su, to ɗauka za su yi kawai su yadda da shi wannan dole su.
Na'am.
A yau ɗin nan kana tare, ana tare da ni?
Eh, muna tare da kai Malam Tijjani.
A yau ɗin nan, yauwa, a yau ɗin nan akwai wani abu da ya ɗan bani mamaki. Akwai wasu da suka zo irin daga kamar dai gwamnatin tarayya ta ɗan turo su irin tallafin nan, irin rubuta mutanen tallafin nan.
Haka.
To wallahi idan ka ga inda suke a mutane, abin sai ya baka mamaki wallahi. Za ka ga sun ɗauka kamar su kamar tikitin wani gidan aljanna za su baka ko menene, suna kyaman mutane, suna nunawa dai mutane ba wani abu ba ne a nan cikin garin Tekin Malu. Ni wallahi abin da ya bani mamaki ba barin gurin ne wallahi.
Subhanallah.
To sai dai muna fatan Ubangiji Allah ka ba mu jagorori na gari.
To amin.
Kuma duk irin wanda za a ringa turowa, a ringa turo su kaman karkara haka, ana wayar musu da kai. Dan gaskiya wannan abin ya bata mare da na gani an yi a Jejin Malu.
Insha Allah.
Tijjani Isa, tashi lafiya.
To mun gode sosai.
Mun gode ma.
To kaga
Sai dai ya ce ana haɗa kai da ma'aikata.
Eh.
Sai dai bai tantance waɗanne irin ma'aikata.
Eh, to ai ka san kamar mu ma magana da muka yi a baya.
Ma'aikatan zaɓe ko kuma abin nan.
Magana da muka yi a baya shine yanzu wani ɓangare ne ƙwaya ɗaya aka ɗauka aka aiwatar.
Haka.
Don haka akwai sauran bangarori.
Akwai.
Yawa.
To bari mu ɗau wannan shi ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bala na da dan uwa abokin aiki, sannan ku da ƙoƙari.
Barka da
dai.
To kai tsaye suna na Abubakar Sani, ina kiran ku da kashi kan uwar kurmi da
To Malam Abubakar.
To madalla Abubakar.
To ai Malam Bala, ni wannan dokokin da aka yi ina maraba da su, ba na maraba da su.
Na'am.
Har kullum abin da kuke kira kai shine idan aka ce abu ta kasa aka fara shi ya fi yin inganci maimakon a faro shi da shi ta sama.
Na'am.
Shi wannan dokokin da nake ganin sawa tuntuni ni dai na yi iya wannan tunanin.
Na'am.
Shi wannan abubuwan da za a yi da a ce da kamar za ku aka dinga tafiya da shi da zai fi komai inganci da kamuwa kuma a ce an cimma gaci. Yanzu in ka duba tsarukan nan da suka yi tsarika ne ba ni a tunanina. Ba wai ganin dokokin da ga baki ɗaya ba, a cikin wannan da gani na ji kun faɗi wasu. Za ka dokoki ne wanda sun shafe su ne kawai. Yanzu kamar abin da kake faɗa shine yanzu misali da kai misalin da ka bayar shine kamar misali a ce za a turo da sakamakon zaɓe ta me sa mai wannan din shugaban baturen zaɓe ya sa hannu.
Na'am.
Wakilan jam'iyyoyi sun sa hannu, sannan sai a turo shi headquarters zaɓe ta kasa musamman a hoto. To Malam Bala, za ka in ka duba za ka gani akwai ne duk gidan rediyoyin da suke sakamakon suke bayyana sakamakon zaɓen nan directly, wanda kuma talaka sun fi gamsuwa da wannan. To su wayannan hanyoyin su ne suka musu da ba su yarda da su ba. Har kullum ba ina faɗa ba, irin wayannan abubuwan su suke sa su ɗaukaka a kowane lokaci. Saboda haka ni dai ina shawara yanzu kamar misali ka ba da ta ina za a samu ingantaccen shugabanni, ta ina za mu gane. A nan gidan rediyon Freedom kuna tunanin ba wata 4 ko 3 an yi wani abu wanda ɗan majalisar mata yi bai san Freedom a ina ta je ta samu wannan abun har aka karama shi ba. Ka gani? To kamata yi a ce su irin ta irin nan mu talakawa za mu san cewa mu talaka ai mun sani. Yanzu misali Malam Bala Nasir, gidan rediyon nan ni kan ina jinjina masa. Wallahi in aka ce mutum ya tsaya takara yau, za a iya cewa to yayi primary a kaza, duk ba wannan ake bincike ba, wannan qualification ɗinsa in yayi makaranta ce za ta.
Akwai inshora tasu wanda aka fitar musu a
Malam Abubakar, to lokaci ya.
To shi ke malam Bala, da fatan ya kula da
To ya ce a fara da ƙasa.
To ai
Ai abinda wata bai tuna ba shine majalisa ce ta wannan doka, kuma kafin a yi wannan doka ai yan majalisa sun tafi haccen ƙasar.
Da ɗaya kenan.
An zo jihohi, an kuma taro a shiyoyi.
Kuma sannan da yake maganar a duba nagartan mutum.
da ƙasar Haka.
Ai ba hukumar zaɓe ba ce za ta duba nagartan mutum. Kai da za ka yi zaɓe, kai za ka duba wane ne mai nagarta a ciki, kai ka zaɓe shi.
Gaskiya ne.
Wannan haƙƙinmu ne mu masu zaɓe.
To ga wani ya bugu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bala da Malam Yusuf, barkan ku da aiki.
Barka dai.
Na gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah.
To alhamdulillah, gaskiya muna jin daɗin wannan shiri da maudu'i da aka ɗauko yau.
Alhamdulillah.
To da farko dai sunana wanda rabin Teslim Taga Mandawari.
Sai ka maimaita sunan nan, ba a ji ka ba sosai.
Sunana wanda rabin Teslim Taga Mandawari.
To masha Allah wa dauri.
To hakikanin gaskiya, kamar inda dan uwa na baya ya faɗa, wannan gyara abin da ya dace a ɗauko kansa a gyara. Saboda hakikanin gaskiya, idan dai ba wai sa dokokin nan hannu shi ne mafita ba. Mafita mu abin da muke gani, a ɗauko tun daga ƙasa a gyara siyasar ma. Saboda misali za ka gani tun daga mazaɓu ne mutane za su fito su zaɓi abin da suke so wanda ya dace kare musu mutuncinsu da haƙƙinsu. Amma a lokutan zaɓuɓɓuka za ka ga mutum ɗaya kawai sai izo ya hargitsa gurin zaɓe, ya taki zaɓe, ya fasa akwati.
Haka ne.
To kamata ya yi hukuma da gwamnati abin da ya dace ta mai da kai a kai shi ne a fito da dokoki da tsare-tsare wanda za su kula da yin zaɓen ma kansa. Idan an yi zaɓe, in kotuna ne a ware duk wanda ya yi laifi ya karya dokar zaɓe ga hukuncinsa. Idan ba mu manta ba, gaba ɗaya a 2019 lokacin zaɓe haka shugaban ƙasa ya ba da oda cewa duk wanda aka samu da satar akwati a harbe shi ba. Amma da ni da ku da mu duk mun sani 'yan ƙasa ne, irin wannan abubuwan a social media ma an gan su ba za su kirgu ba. Ba mu ji labarin cewa an harbi wani ba ko an kama wani an hukunta shi. To wannan abin idan gyara aka so ko za a yi daga ƙasa ya dawo, jijiyar za a fara tawowa a tare ta, sannan sai a ɗaga sama waɗannan dokoki sai su yi amfani. Amma talaka waɗannan dokoki da suka sa hannu a kan talaka ba zai gansu ba, hakikanin gaskiya.
To Allah ya rufa asiri.
To
Yawwa, wannan shi ne mu dawo a gyara ƙasa idan dai ɗan talaka ake.
To mun gode.
Allah ya kawo mana mafita da
To mun gode wallahi. Masha Allah.
Kila lokacin da za a zo a fashin bakin shi kansa kundin tsarin mulkin, mutane za su fi
Kai wata magana cewa tafiyar mil 100 ko
Da taku da ake fara ta ƙwarai kuwa.
Kuma kace wannan mataki da aka ɗauka.
Mataki ƙwaya ɗaya ne, abu ɗaya ne aka ɗauka a cikin matakan da ya kamata a ce
To haka To bari mu ɗau wannan ita ma. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, Malam Bala, barkan ku da ƙoƙari.
Barka da ma.
Yawa, mai magana Najib Ibrahim Dukawa shi.
Na'am,
To barka da Malam Najib.
Yawa, ko shakka babu na ji wannan maudu'in, kuma ni babban abin da nake gani nake wannan ga wannan doka mafi mahimmanci ba wai dokar ba ce mahimmanci da aka inganta zaɓen ba. A'a, mu al'umma mu ne za mu iya inganta zaɓen. Domin in ka kula za ka ga cewa ita kanta wata dokar ya yanzu a raina.
To layinsa ya yi tutsu.
Layinsa ya toshe ba.
To ai kaga shi ma maganarsa ta yi kama da maganar da muka yi da farko.
Aka sake bugawa lokacin ya abu.
Kan cewa shi yanzu shugaban kasa ya yi nasa ɓangaren, misali ya sa dokar nan hannu.
waya ta
To kaga amma akwai ɓangaren ita kanta hukumar zaɓe, akwai ɓangaren jami'an tsaro, akwai ɓangaren su kansu 'yan siyasa da jam'iyyu da shauransu, wanda kowa sai ya yi nasa ɓangaren sannan ne za a tabbatar da ita su waɗannan dokoki da
Na'am. Layin ka baya yi fa, sai dai ka sake bugowa.
To don haka kaga kowa sai ya taka tasa rawar, sannan ne za mu fahimci shin wannan dokokin za su amfanar da mu ko ba za su amfanar da mu ba.
Na'am. Na'am.
A ba yin doka ba ne kamar yadda muka faɗa, ba yin doka ba ne mai wahala. Muna da dokoki da yawa masu muhimmanci, masu kyau, masu nagarta, amma aiwatar da doka shine babban matsalar mu.
Haka. Kuma wani abu da wato ya yi tsokaci shi mai kiran wancan na baya.
Na'am.
Ya ce sai ka ga mutum ɗaya ya zo ya fasa gurin taro.
Eh, ƙwarai.
Duk masu zaɓen nan sai su tarwatse. To su ma kaga ai al'umma suna da rawar takawa a nan. Idan mutum ɗaya zai zo, ai sun fi shi yawa. Kuma an ce sarkin yawa ya fi sarkin
To amma za ka tarar kila da makami zai zo.
Ko da makamin ya zo, ba bindiga bace, ba igwa bace, ai wuka ce wata kila.
Wa alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam Bala, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Sunana Adam, na kira daga Azare a jihar Bauchi.
To
Barka dai, Malam Adamu.
Kuma na ji abubuwan da aka tattauna akai.
haka
To a zahirin gaskiya dai dan ci gaba ne ƙwarai da gaske, dan mun dai takaici da ake jan kafa wajen sabon ita wannan doka shugaban kasa ya sa mata hannu. To kusan har ma na iya cewa kusan wasu fara fitar da yadda caccaka ta yi yawa ta kafafen watsa labarai kafin a saka. To amma dai magana gaskiya shine wannan ci gaba ne matuƙa. Dan alal misali, duk da dai matsalolin da ake fuskanta wani sa'in ba wai matsalolin doka ba ne, a'a, matsaloli masu bin dokan ne. Saboda sau tari zaka ga dokar amma ba za a yi ta ba. Dan alal misali, wasu dokokin ana yin su ne dan ya zama an samu ci gaba, an ba kowa 'yancinsa. Sai ka ga maimakon a yi amfani da su wajen yin hakan, sai ka ga an samu misali, kaga kamar ɓangaren inconclusive ɗin nan. Wa'inda suka yi a gyara da aka yi a shekarar 2010 da aka sa wannan inconclusive din, an sa ne da kyakkyawan niyya kowa a bashi dama, wanda bai yi zaɓe ba ya fito ya zaɓe. To ya zama da cewa a wasu wurare da dama ya zama da cewa ana amfani da wannan damar a juya abin da aka sa. To wadda kuma kaga asalin ba wai haka ne yasa ake ba. Kaga alal misali kuma wani ci gaba kamar inda yadda aka za a iya turawa ta social ta internet ɗin nan.
Ta na'ura.
Sakamako. Wannan ma ci gaba ne don an samu matsaloli da yawa a ɓangaren turawa ɗin nan. Da yanzu kaga kamar misali a zaɓen da ya gabata mu a nan Bauchi, a wannan da aka samu na yaga wannan takardar Sakamakon zaɓe na Tafawa Balewa, ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, wannan shi ya jawo dalilin da ya sa zaɓen za mu ma mu a nan ya zama inconclusive.
Sakamakon zaɓe.
Duk da dai cewa dai daga baya an yi, kuma dai alhamdulillah abin da mutane suka zaɓa dai a nan shi suka samu. To a zahirin gaskiya kuma wani sa'in zaka ga wa'inda ya kamata suna bin doka, wanda ya kamata su kare dokar kuma su suke kare doka. Dan za ka ga ana yin sautari, ana yin wasu abubuwa wanda ko kai da baka cikin system din kana ganin cewa wannan abun ba daidai ba ne. Za ka ga mutane sun zo a bainar jama'a ana sayan ƙuri'u, har ma mutum ya je ya dangwala ya ɗaga ya nuna wanda ya bashi kuɗi, wanda zai bashi kuɗi ya fito ya bashi kuɗi a bainar jama'a ke wannan. To gaskiyar magana mu kanmu ya kamata mutane mu yi ƙoƙari wajen bin doka, kuma mutanen da aka gani suna ƙoƙarin kare doka ɗin nan a yi iya bakin ko ya zama na cewa an hana su kare doka. Ina ganin abin zai fi zama daidai. Da fatan za a tashi lafiya.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Kuma ina ganin da Malam Adamu za mu rufe Amma zan baka 'yan dakikoki kamar guda 10 ka rufe mana.
Masha Allah. To gaskiya abin da za mu rufe da shi shine a yanzu shi shugaban kasa mai girma Muhammadu Buhari ya riga ya rattabawa wannan doka hannu.
Ta zama doka.
Ya yi ɓangaren sa, 'yan majalisa sun yi ɓangaren su, hukumar zaɓe ta yi nata ɓangaren. Saboda haka mu yanzu al'umma, yanzu nauyin mu ya dawo kanmu da kuma masu tabbatar da doka, ma'ana jami'an tsaro da shauransu, su ne za su dinga bibiya. Mu kuma mu yi haƙuri mu bi abin da shi wannan kundin zaɓuɓɓuka ya tsara, mu bi. 'Yan siyasan mu su yi haƙuri su bi abin da kundin wannan tsarin siyasa ya tsara, tun daga siyan fama-famai da shauransu, da tsayawa takara da zuwa wajen zaɓe da kamfen da shauransu. A yi ƙoƙari a bi doka. In mun bi doka to shine fa za mu rinka samun ci gaba dangane da abin da muke yi.
To Allah ya tabbatar, kuma Allah ya sa wanda aka yi domin su sun yi. A madadin ni Bala Nasu da na gabatar, na shirya na gabatar, da kai da ka zage dantse.
Eh, na tallafa ma. To haka ne
Na tallafa maka ne. Da kuma ita malama da ima da ta sada da masu sauraro, sauran shugabannin gidan nan nake cewa sai sati na gaban Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.